Wanda duk ya kashe mumini, na yi na yi Allah ya taimake ni in cece shi ranar kiyama, manzan Allah ya ce Allah ya ki sam, ya ce ba zai ba da ceton shi ba. Dukkan laifi gaba ɗaya za a bai manzan Allah ikon ya ceci mai wannan laifin, amma sai wanda ya kashe mumini. Sai ka koma ka sake tunanin menene ayar can ta ce: wa man qatala mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidan fiha. Zai zauna dindindin a cikin wutar jahannama, zaman da babu fita. Wannan shine dalilin da ya sa manzan Allah ba zai iya fitar da shi ba. Ka ji matsayi irin nashi. Allah ya ba shi darajar da zai ceci mushiriki irin mushiriki Abu Talib, amma da kanshi ya ce ya shiga ya fita, ya hau ya tashi ya faɗi akan Allah ya ba shi ceton wanda ya kashe mumini. Wannan ana maganan mumini gama garin mumini, ba annabi ba, ba manzo ba, ba malami ba, mumini wanda ya kashe mumini, manzon Allah ya ce Allah bai ba shi ceton shi ba. Don haka ina waɗanda suke kisan kai da tunanin cewa uqtulu Yusufa aw tarhuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qauman salihin. Fikra yahudiyya, tunani ne irin na Yahudawa. Ku je ku kashe Yusuf ko kuma ku ɗauke shi ku ɓatar da shi, sai ku samu fuskar mahaifinku ta warku gare ku, ubanku ya saka muku fuska, daga baya sai ku tuba ku zama mutanen kirki. Abin da suke cewa kenan. Duk wanda kuka kashe ku je ku kashe, in kuka je kuka yi umara kuka yi dawafi Allah ya yafe muku. Ƙarya ne. Za ka zauna a wutar jahannama zama dindindin, babu ranar fita, har manzan Allah bai isa ya fitar da kai ba. Kakon haka ce manzan Allah bai fitar da kai, duk wanda ya ce zai cece ka ya yaudare ka. Duk wanda ya gaya maka ga wani ɗawafi ko ga wani ƙurbani ko sadaka da za ka yi wadda za ta kankare maka wannan zunubin, ƙarya ne. Za mu zo mu bayyana sirrin haka na biyu. Sirrin farko kaji shine domin Allah da kanshi ya ce zai zaunar da wanda ya kisan kai a cikin wutar jahannama zama dindindin, zaman da babu.